Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Za mu yi magana akan ibada ta hukam. Hukam kuma tana da ma'ana mai faɗi. Ko a gida, ba kurin uba da uwa ce ke ba da umarni ba, har da yayyai suna ba ƙannansu umarni. Da saboda haka, in an ce hukuma, a bar cewa shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mutum, shin kai fa? Kullukum ra'in, duk mu makiyayi ne. Kuma duk abin da muke kiwo za a tambaye mu akan yadda muka kiwata shi. Don saboda haka, wannan ba ƙaramin darasi ne ba, da kuma wa'azi. Mu ɗauki Alƙur'ani, wanda lokaci ne Allah ya fi ba da bayanin hukuma? Wanda lokaci ne? Kada mu manta da lokacin da muke cikin cikin Annabi Adamu alaihi salam. Sabiƙa, inda Allah ya tattara mu akan lokutan rayuwarmu a duniya. Ya ce shi da bakinsa ne fa, ba bakina ne ba, ba bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. ‘Yan uwana musulmi, ku riƙa fahimtar magana, wake magana a cikin Alƙur'ani, Allah ne koko shaiɗan, koko huda-huda, ko Sarauniya Bilkisu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko Jibrilu, kuma da wa ake, da kai ko su ko ku? To gaskiya in ba ku irin wannan fahimta, ba za ku fahimci addinin musulunci ba har abada. In kuna cikin baƙin ciki, ba a nan duniya ba, ranar tashin kiyama. To mu ɗauki kowane annabi kake so. Mu ɗauki Fir'auna, don shi ne labarin da ya fi kowane labari bayyana tsakanin Allah da bayinsa. Kada mu manta da abin da Annabi Musa ya fara ce ma Fir'auna: "Fa hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha." To, ni ma haka nake ce muku. Shin kuna son ku tsarkaka zuciyarku ku shiga aljanna? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ila rabbika, ila rabbika, da cewa akwai Allah. To idan ka yarda cewa akwai Allah kuma baka yarda ba cewa Allah shine shugabanka, wa za ka yi ma tsoro? Wa kake ji ma tsoro? Ba tsoron zaki ba ko maciji ko shugaban ƙasa ko gwamna. A'a, tsoro a Larabci yana nufin soyayya. Ba za ka ji tsoron Allah ba, tunda za ka gamu da shi. Abin da yake tabbas, dan me za ka ji tsoron shi? Dan me nake ba na jin tsoron mutuwa, ba na jin tsoron gamuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. To, me ya faru? Fahimtar labarin Annabi Musa alaihi salam, kishi na farko shine dangantakar mutanen Masar da shugabansu Fir'auna. Ya yi kishi biyu ne fa, ku fahimce shi ba. Shi yasa muke cewa ku karanta littafin Turanci. Kishi na farko shine dangantakar Fir'auna da mutanensa, ba Annabi Musa da mutanensa ba. Shi yasa Annabi Musa ya ce ma Fir'auna, "Shin kana son in tsarkake ka don ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala?"
Kana son ka tsarkake kanka? To zan tsarkake kanku. Idan kuna so ku tsarkake kanku, to zan tsarkake ku. Saurare ni. Me ya faru? Fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Sai suka ji tsoro mutanensa. Suka ji tsoron Fir'auna, sai suka bi shi. Don Allah ku ji yadda Ƙur'ani, yadda Allah ke ba da bayani. Kuma wai wanda aka ji ma tsoro shi ne ya ce, "Zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbahu inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad." Don Allah, 'yan uwana musulmi, shin ku je ka ɗauki Ƙur'ani ka zauna gaban malami, menene ya kuɓutar da kai daga wulakanci? Me ya maka? To ka tashi ka koyi Larabci, ka ta karatu har sai ka mutu don ka fahimci addinin Musulunci, ka tsarkake kanka da wahala da wulakanci. Tsoro shi ke kawo biyayya. Innahum kanu qauman fasiqin. Innahum, su sun kasance, ba innakum ba. Innahum, kaga kenan ba ruwan Bani Isra'ila. To fasiki, duk wani mai jin tsoron hukuma fasiki ne. Ƙur'ani ya ce ba ruwana. Wani can ku ta gardama da Allah. In aka ce fasiki, wa ke cikin zuciyarka? Iblisa. Fafasaka an amrin rabbihi. Bayan mi? An ba shi ilimi. Ku menene ba ku da ilimin cewa Allah shugabanku ne, ku zama fasikai? Sai Allah ya ce, "Afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu, bi'sa lil-zalimina badala." Su za ku ɗauka malamanku, ko gwamnati, ko hukumar da kuke ji tsoro da zuriyarsu, min duni? Allah fa ne. Allah, yanzu misali abin da Allah ya ce min duni, ya haka kamar yadda na yi, wa hum lakum adu, alhali kuma ƙiyanku ne. Me ya kawo Boko Haram? Bin sunna ta Allah, bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya ce? Ma allamtu lakum min ilahin gairi. Tun da musulunci ya zo aka ba da mulki, me suke ce muku? Ku bi sannu da 'yan boko. Suna cewa fa don Allah don Annabi ku saurare su. Kun taɓa jin hukumar Najeriya tun daga zama independence aka ba mu iko mu mulki kanmu, wani shugaba ya ce maku, "Ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ne ilahun naku, ni ne ilahun naku banda abin nan, ban san kowa ba banda ni"? Sun taɓa gaya maku wannan abu? Me suke ce maku? Wai ku yi haƙuri, in Allah ya so Boko Haram za ta fita. Ƙarya suke yi, wallahi ba ta fita. Wannan Ƙur'ani ne, ba ni na ce ba, wannan fahimta ta ce ta cikin Alƙur'ani. Ku je ku fahimci ku ta cikin Alƙur'ani. Inda ana nan, to wallahi da Hilkiya da Joshua ba za su yi amfani da Attaura ba su ci nasarar Amalikawa, wallahi da ba za su yi ba. To wannan hujja ce daga Attaura, daga Alƙur'ani, ya rage gare ku. Sun taɓa ce maku haka? Ya taɓa ce maku ana rabbukumul a'la? To suna ce maku a wannan zamani namu ana rabbukumul a'la, rabbukumul a'la, because Rabb shi ne mai baka. Suna raba maku mai shinkafa, spaghetti, su kai ku Makka, su ba ku motoci, ku je gidansu ku sha ruwa, su ba ku daddawa da duk da wani abu. To su ne Ana rabbukumul a'la akan muƙarana. To suna cewa wannan ba shakka ba su iya, amma suna aikatawa. Sun ce sun hidda biliyan rabi ko 500 biliyan za a rarraba ma malamai. Haka na karanta, wai gaskiya ne? Ban yi tsammani ba. To amma ai sun ce kuɗinsu ne suka yi amfani, kuma kowa ya san cewa ana sai da ƙuri'a. Wai musulmi ya sai ƙuri'a, ya sai da Allah. Musulmi ya sai da Allah, an kai shi bola an aje. Wai kuma ya je kuma yana sallah, yana cewa Allah ya kawo da Boko Haram, maƙaryaci. Ga Rab, ana rabbukumul a'ala. Falam yuraji'uhu, wallahi ba su yi tunani ba. Bal waqifuhu, sai suka ce, sai suka yadda. Ba su yi tunani ba, ba ku da ilimi. Ba ku da ilimi na mi dangantakar Allah da bayinsa. Duk abin da Allah ya muku banza ne, duk Allah ku ji ba ku gani. ‘Yan uwana musulmi, me ya same mu? Ba ku karatu shi yasa. To ku nemi gafara daga Allah, ku fara ku nemi ilimi da kanku akan ifradi sai ijtima'i. Wa ata'uhu fi ma qala la fisqahum. Nan an ce fisk, kaga kenan kuna da ilimi. Kun zama ibilisi a aljanna kafin mu dawo ƙasa, don saboda sai da Allah ya bashi ilimi, ya ce, "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin, khalaqtahu min tin." Wane ne Dr. Sani Mustapha? Wane ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu ka duk annabawa da manzanni su wane ne su? Idan baka bi Allah ba, zaka ce ai su ma yamshuna fil aswaqi ne, yana aure, yana komi da komi kamar mu, don me za mu bi shi? A basharun yahduna na? A basharun yahduna na? Ni zan ce maku ku shiga aljanna? Wallahi ku zaɓe ta, ba ruwana. Wa khurujahum an da'atillah. Fa bayyanat aya anna al-ibada allati kanat tasrifu li fir'auna hiya ta'a wal hukmu wal amr wan nahyu wa tashri'i. Su ne fa suke maku. Abin da kenan suke maku shugabanninku, ko kuma tun lokacin da aka masa mulki, haka suke mana. Muna masu ne abubuwa, kanat tasrifu li fir'auna hiya ta'a, biyayya su muke yi. Sun mana hukumanci, suna mana umarni, suna mana hani, suna mana kuma, ba so in ce constitution, constitution ma'amala ce. Walaisat, kun saurare, walaisat ba gaskiya ne, wato ba cikin abin da mi nusk suna kai ku Makka, su ma ba ku ma, su ma rage muku ma kuɗi don saboda me? Ku je ku yi ilhadi da bid'a. Subhanallah. Wallahi duk wanda ya je Makka, je ɗakin Ka'aba, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, ku je ku karanta wannan tafsiri. Nuzuqhu min azabin alim. Da kuma bid'a wanda Allah bai gafartawa. Don Allah, don Annabi, ni na gode ma Allah, na ce muku 1983 wallahi fitowa ne daga ɗakin Ka'aba sallan magariba, don saboda na ji abin da liman ya karanta bai cancanta ba. Bai cancanta ba. To Allah ya gafarta mani. Ni fa gaskiya bani jin, bani neman ilimi, ni ifradi nake yi, ba ruwana da kowa. Abin da aka ce manzon Allah ya yi, ina fata Allah ya ce na yi kuskure, in ce gashi can sarkin kuskuren. Muhammadu Rasulullahi ne, ina ruwana?
Na shirya sosai ba Allah amsa. Cikin za mu yi ban dariya da shi. Laysat nusk wa sha'airi, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, wa salawatin, suna maku limanci? Wa suke maku limanci? Wanda ke maka limanci ba shi ne ya kamata ya zama shugabanka ba akan sunna ta Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Tunda ai limancin sallah, wa ya fara limancin sallah? Annabi Musa alaihi salam. Duk wani annabi ya zo da manzo, aqimus salat wa amru bil ma'ruf wa naha anil munkar. To amma banda Annabi Ibrahim alaihi salam da ya gina ɗakin Ka'aba, ko kuma tunda Allah ya sauko ɗakin Ka'aba, ai shine cibin sallah. Litta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. War ruk'is sujud, abubuwa guda biyu wanda suke su ne muhimmancin sallah, ruku'u da sujada. Wallahi ba ku yin ta yadda aka ce. Na rantse muku da Allah ba ku yi. Ku je ku karanta imaman littattafan ku da addinin musulunci. Na yadda yanzu da ba na karanta Muwaɗɗa, don ni ban ɗauke ta wani littafin na abin nan ba. To amma yanzu ina karanta shuruhu, sharhunan Muwaɗɗa. Wallahi malaman ku, duk wani wanda yake shi Maliki maƙaryaci ne, wallahi bai san komi ba. Muwaɗɗa littafi ne wanda aka yi sharhi a kansa. Kuma inda za ku karanta littafin Yahaya ibn Yahaya, ya ce duka abin da ya ɗauka hadisai 858, amma wai ba iyakarsu kenan ba. Ya takura ku ne, yana tsammani za ku fahimci abin da ya rubuta na game da Muwaɗɗa ta Imam Malik daga hadisai 858. Wallahi ba ku fahimta ba. Ku je ku karanta abin da Yahaya ibn Yahaya ya rubuta. Ku je ku karanta, ku je ku ɗauki Muwaɗɗa shi ku karanta. Na karanta ta 858 ina tsammani. Kama bayyana ajhazatal i'lam lil bayan minha ala ama wa juhal, kamar yadda aka tattara aka bayyana akan hujjoji, i'lam aka bayyana shi. Allahu akbar. Sai lokacin sallah yayi za ka yi ta. In lokaci bai yi ba a yadda ba. In ya fita ya fita kenan, sai ka nemi gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala. Talbisan minha, ba shakka riganmu ce, tilas jininmu ne, iskanmu ne, kai rayuwarmu ce gaba ɗayanta. Alal ama wa jahal, wa juhal. Da ni kenan amatin da juhal duk ɗaya ne a nan. Yani da jahili ne, amma akan imani cewa abin da malamai suke gaya mana akan addini wajen sallah da sauransu gaskiya ne. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Wa hadha wa qad dhahaba ila hadha al-ikhtiyar li ma'na ibadati al-mustanbata min al-ayati al-mawdu'un li sharh jami'ul ghafir min al-salaf as-salih minhum Ibn Kathir kama taqaddama haythu qala: wa ibadatuhu wa hiya ta'atuhu fi'l al-ma'mur wa tark al-mahzur, wa dhalika haqiqatu din al-islam, li'anna ma'na islam istislam lillahi ta'ala mutadamminan gayat al-inqiyad wad-dhill wal-khudu'. Larabci kana yi miyau na zuba. Ba ku yi. To gashi abin da kenan aka ce an ba da bayani. Shi mustanbata ce, wato duk girmanta minal ayati, duk abin da ke cikin Alƙur'ani shine mustanbata. Duk aya guda ɗaya minal aya, bai ce ayatin ba, minal aya, aya Allah.
Mawdu'ul sharh jam'ul gafir, duk jam'ul gafir guda 25 ko guda 10 'yan aljanna su ne jam'ul gafir, ba ruwana da kowa. Jam'ul gafir su ne sahabbai guda 10 waɗanda mun tabbatar cewa 'yan aljanna ne. To ku je ku yi koyi da su, ba ruwanka da kowa. Wallahi wannan shawara ce nake baku. Minar salafas salih, to sai ce minhu Ibn Kathir, ni ba ruwana da Ibn Kathir, shi ma karatu yayi ya fahimta. To kai ma ka je kai karatu daga cibiyar karatun ka fahimta. Sai ya ce wa ibadatuhu, ko kuma wa ibadatihi, shi Fir'auna, wa hiya ta'atihi, kana bin shi fi'ilal ma'rum, abin da ya maku umarni, wa tarakul mahzur, abin da ya ce ku bi sannu. Wa dhalika haqiqatul dinil islam, wannan shine cikakken addinin musulunci, da annal ma'anar islam istislaman lillahi ta'ala, mutadammana abin da ke cikin rubuce da kuma abin da ke cikin zuciyarka, abin da aka yarda da shi, damanin zaka je ka samu gayatul inqiyad, biyayya da ƙayyade abubuwa, ƙawa'idi, wa dhilal khudu, shine ruku'u da sujada. Da'atullahi bil imtithali ma amara bihi ala alsinatir rasul, shine ka bi Allah subhanahu wata'ala a bakin wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni zan ƙara a bakin hushi, ba baki ne a dama. Ali ibn Abi Talib da Abdullahi ibn Mas'ud sun ce idan ka ce za ka fiɗa abin da muka fiɗe, wallahi baka fahimci addinin musulunci ba. Ni na ce ba da'atin ba, akan hushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan hushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bar Abubakar Siddiq yayi sallah ba akan yarda manzon Allah ba, akan da'a da shi ne ba. Hushi mu ƙara dan saboda ku gane abin manzon Allah fa da hushi. Kusan hushinsa, wallahi in ya hushi duk abin da ke kusa da shi girgiza yake yi. Shi sa nake cewa ina jin haushin sahabbai, ba su fi ba abin da suka ji, watakila duk sun yi fitsari a wannan lokacin kuma sun suma. Manzon Allah ya hushi kana tare da shi. Ku kuna cewa ina yan Tijaniya suna jin wasu suna son Allah, wallahi ba son Allah. Duk wani mai hito yana cewa wai ama Allah wani tasbihi ko wai ama manzon Allah sallah, ƙarya yake, bai wani salati, wallahi bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hushi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girgiza take yi, gaba ɗayan ta duniya girgiza take yi. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake haka? Dan saboda ya kare Allah subhanahu wataala. Bai yadda a yabi ko a karamta wani jahili ko azzalimi, don saboda idan an karamta jahili da azzalimi, Allah al'ashi girgiza take yi, sai ya kare Allah subhanahu wataala. Ku zo mu kare Allah subhanahu wataala, mu zaɓi wannan wanda ya cancanta ya zama shugaba, ba ni ba. Da hito wallahi kun kiya, sai kun ba Allah dalili, sai kun ba Allah dalili. To mu canza ma amara bihi ala alsinati rasulullahi sallallahu ala sunnahu rasul. Hushin manzon Allah za mu ci. Hushi hushi yayi ya ce ina Abubakar, wane ne Umar? Don Allah ku ji manzon Allah ya ce wai Umar ba kowa ne ba, Allah ana ji kuma ya shigo. To wallahi mu zo mu gaya muku gaskiya ku ƙi. Kamar ina cewa ai wato da ni da Abu Jahal ba san wanda ya farin ciki ba a ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don abin da yake so kenan. Ba abin da Abu Jahal yake so ba ce ya ga an ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ma ina cin wannan farin cikin yanzu. Wallahi ku ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku za ku sha wahala ba ni ba wallahi. Assalamu alaikum.